Ba dole ta gagare shi ba, dole ta gagare shi, ai dole masara ta gagare
Kanta ita kanta shinkafar Hausan ma matsala ce.
Da Allah akwai mai abin rubutu ya taimaka mu, abin rubutu. Abin maka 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 nake.
Me za ka yi da ita kai kuwa? Me za ka yi da haka?
Alhaji, baka san abin da yake faruwa ba ne?
To, lafiya?
Baka san, baka da labari, baka san abin da yake faruwa a ƙasar nan na kashe-kashe da ake a sassan ƙasar nan, kuma an kira zanga-zanga. Saurin da nake yanzu da ka gani yanzu haka ɗin nan gurin zanga-zanga zan tafi.
Zanga-zangan har da mata ne?
In sun tashi kashewa suna ware namiji ko mace ne, kowa kashewa suke yi.
Ka ji shi da Allah. Ina ruwanmu? Za ka dawo mana wahala, muna zaune zaune mu lafiya lau. To in sun kashe mu nan zaune lafiya lau muke a nan garin, ba a kashe kowa. Za ka zo kana gaya mana wai ana wani kashe kashe. Ina ruwanmu malam, kar ka dawo mana wahala. Mu muna zaune lafiya.
Ka Malam Ibrahim ma ka ban mamaki da wannan magana taka. Ana kashe ƴan uwanka ka riƙa magana kuna zaune lafiya? Ka manta abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da musulmi biyu za su rage a duniya, ɗaya a bangon gabar ɗaya a yamma. Idan bala'i ya samu na gabar na yamma bai ji kamar shi sawa kamar musulmi ɗaya. Barantana waɗannan al'umma da cewa ƴan uwanmu ne da al'adunmu ɗaya, mu kusa wasu ma ƴan uwanmu ne na jini. Abin yana shafan mu. Ya kamata mu tantance ne akan al'amarin nan. To ke ga kuɗin abinci ki ku fita, ku tayi mu nemi mu fita.